APC muka zaɓa, mu ba mu yarda da zalunci ba.
Shi Nasiru ɗan zaki ne mai kihin jama'an Nasarawa. Gaba Nasiru turken kura inda kare baya zaunawa. Ku fito jama'an Nasarawa in ba ku yarda da zalunci ba.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da saurara da ku ta cikin wannan shiri na musamman. Shiri ne wanda za mu kawo muku yadda ta kasance yayin gudanar da taron kasan farko na raba tallafin kuɗi ga matasan yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, maza da mata da dattawa da limamai da masu riƙe da sarautun gargajiya guda 5,000, wanda aka aiwatar da kasan farko na wannan shiri na matasa guda 1,000, wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin ƙaramar hukumar Nasarawa Alhaji Nasir Ahmad ya aiwatar a ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar Kano. A yayin gudanar da wannan taro an gudanar da jawabai daban-daban tun daga kan mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, da shugaban jam'iyyar APC na Kano Alhaji Abdullahi Abbas, da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Alhaji Awwal Lawan Aramfosu, da mai gayya mai aiki wato wanda ya aiwatar da abin alkhairin Alhaji Nasir Al Ahmad da dai sauransu. Tun da farko shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas shine fara jawabinsa, inda ya ce wannan abin alkhairi da ɗan majalisar ya yi shine babbar manufar jam'iyyar ta APC wajen raya ɗan adam da kuma sanya matasa su zama masu dogaro da kawunansu.
Mai girma gwamna, aiki na yau gajere ne kawai, zan yi maraba ne da musamman wa'annan matasa da suka zo yau don su ga mai girma gwamna. Kuma dama an ce kowa ya gan shi baya tafiya haka, to su ga gwamna sannan kuma su karɓi abin da Allah ya raban su ne.
Alfahari da ita rana ce da laya ta yi kyan rufi, rana ce da ɗaya daga cikin 'ya'yanka yake koyi da kai, yake yin irin abubuwan da kake yi a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Mai girma gwamna, bayan taimako da kake har foundation kai wata cibiya don musuluntar da mutane da taimakawa al'umma, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma duk wanda yake tare da kai ya kamata ya dandani irin wannan abin, ya samu tabarrakin irin wannan abin, domin magana ake ba ta siyasa ba kawai, ba magana ta duniya ba, magana ake ta duniya da lahira. Domin mutumin zai gina masallatai, ya musuluntar da maguzawa, a ba su abinci, a taimake su, a yi musu makarantu, wannan ba ƙaramin abu ba ne, wannan ba magana ce ta siyasa ko magana ce ta duniya ba. To yau gashi muna ganin ɗan majalisar Nasarawa yana kwatanta irin abin da gwamna ya yi. Kuma mai girma gwamna, ni dai tun da nake shugaban jam'iyya ban taɓa ganin ɗan majalisa ya ɗauki mutum 5,000 a musu empowerment. Amma wataƙila don ina ta mai girma gwamna ina ta tunani, wai shi ɗan majalisar nan ya aka ne ya ci zaɓe sau ɗaya, ya ci sau biyu, ya ci sau uku, ya ci sau huɗu, ya ci sau biyar. To sai yanzu na gane
Gane bakin zaren mai girma gwamna, ashe irin hanyar ka ya ɗauka shi sa ake kai labari, mai girma gwamna. Don haka a madadin jam'iyyar APC na jihar Kano, mai girma gwamna, ina so amfani da wannan in kira ga 'yan uwanmu ragowar shugabanni, musamman zaɓaɓɓu, tun daga kan kansila har zuwa ciyaman har zuwa ɗan majalisar jiha da tarayya da sanatoci, a yi koyi da wannan abin na mai girma gwamna, a taimaka wa mutane. Ba lallai in gashin ba ki da gashin wance ake cewa ko ba za ki kitson wance ba, amma dai kowa sai ya yi daidai ƙarfinsa, daidai inda yake. Kansila ya taimaka wa mutane daidai ƙarfinsa, wannan zai taimaka mana, zai taimaka wa jam'iyya. Kuma mai girma gwamna, wannan matasa da na gani, to na yadda an zo ko yanzu a sa akwati na 2023. Me kuka ce matasa, a sa akwati?
Shi ma shugaban ƙaramar hukumar ta Nasarawa, Alhaji Auwal Lawan Aramfosu, ba a bar shi a baya ba wajen gabatar da jawabinsa tare da nuna jin daɗinsa da jinjina bisa mara yunƙurin gwamnati baya da ɗan majalisar tarayyar ya yi a yankin.
Da farko zan yi amfani na yi godiya ga Allah da ya kawo wannan rana mai ɗimbin tarihi wacce take ba za mu taɓa manta da ita ba. Rana ce wacce zan ce tarihi ne ke maimaita kansa, duba da ɗimbin gudunmawa ta empowerment da mai girma gwamna yake yi tun da ya hau mulki a shekarar 2015 zuwa dawowarsa wannan karo na biyu. Kowa ya riga ya sani a duk faɗin ƙasar nan, inda ana magana ta tallafi, to Khadimul Islam shine Khadimul Empowerment. So kuma in dai kowa yana so wannan tsari domin a kawo ci gaba ga wannan jam'iyya tamu da wannan jiha tamu, shine yi koyi da irin wannan empowerment da mai girma gwamna yake yi. Ina ganin mutane za su sani ko su zama shaida cewar ƙananan hukumomi kusan a faɗin jihar nan suna ta wannan empowerment, wanda mutane kuma suna jin daɗin shi, 'yan jam'iyya suna jin daɗin sa.
Ni ma ɗan keke da keke ne. Wannan kuɗi babu zare, babu ƙwange, babu biyan kuɗin kafin alƙalami, ba tukuici, ba kuɗin goro. Gashi nan akwati guda duka kowace envelope an sa 10,000, amma zan ƙirga in ga 10,000 ta cika? Riƙe mu. Ɗaya, biyu, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
Makarantu da kuɗinsa, islamiyu masallatin nasa. Sai ku tafa mana Hausa.
Hamisu Tijjani Badamasi. Kowa ya karɓa kada ya tafi, ya koma gurin zamansa ya zauna. Watakila akwai wani ƙarin. Idan kuma ka tafi shikenan an ci da rabanka. Amma wancan shi ne wai. Habibu Muhammad Tukur, Habibu Muhammad Tukur, Musa Muhammad Yalo, Muhammad Alhassan Abdullahi, Muhammad Alhassan Abdullahi, Hayatu Sani Usman, Hayatu Sani Usman, Nura Ridwan Sani Usman, Bashir Ibrahim, Salihu Husaini, Salihu Husaini, Jibril Abdullahi, Jibril Abdullahi, Ibrahim Tsoro, Ibrahim Tsoro Kure, Ibrahim Tsoro Kure, Ubale Barau Muhammad, Ubale Barau Muhammad. Akwai Abdullahi Muhammad, Abdullahi Muhammad, Yusuf Da'u, Yusuf Da'u, Aliyu Umar Kawo, Kawo Nura Tanimu, Nura Tanimu.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan abin alkhairi sun bayyana farin cikinsu tare da godiyarsu ga Honorable Nasir Ali Ahmad bisa tallafawa rayuwarsu da ya yi.
Ba a sami mai ladabinsa ba, ba a sami mai biyayyarsa ba, ba a sami mai tarbiyyarsa ba. Wannan abin naka shine yau ya biya ka. Shi kuma shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, mafi yawan mutanen da suke son shi hanni wallahi saboda jajircewarsa da rayin tsoronsa, wannan shine ibiya shi. Shi kuma Honorable Nasiru Ali Ahmed wanda ya wannan tallafi, to sawun baya ne yake taka na gaba. Abinda gwamna yake yi ya kwafa ya kwaikwaya, shine shi ma ya dora yake yi ta hannun wakilinsa, wanda shi ma ɗan amana ne. In irin wannan abubuwa suka taso, wallahi sako yana zuwa har inda aka tura, har ma ƙara nasa yake yi. Saboda haka wannan gwamnati da wannan ƙarƙashin jagorancin wannan gwamna namu da ɗan sarki jikan sarki da Nasiru Ali Ahmed da yi wannan rabin Rabi Baba na Begu, ba abin da al'ummar Nasarawa za su ce muku a irin wannan yanayi, a irin wannan wata na azumi, ana kishirwa baki a bushe, aka kawo tallafi na mutane da yawa na kuɗi, za a ci a sha a godewa Allah. Mun gode muku, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kabiru Salisu Abdullahi, shugaban ƙungiyar guragu ta jihar Kano, reshen karamar hukumar Nasarawa. A da farko muna wa mai girma gwamna godiya bisa wannan tagomashi da aka yi mana da zababben dan majalisar karamar hukumar Nasarawa, a Honorable Nasiru Ali Ahmad. Muna godiya matuƙa, mun ji daɗi kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. A gaskiya ba zan iya bayyana farin ciki na ba a matsayina na mai larurar kafa da har aka yi ƙoƙarin ɗauko mu aka sa mu a cikin wannan program wanda ba mu san da shi ba, aka yi kiran mu aka sa mu a ciki. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki sosai, kuma muna godiya. Ubangiji Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa taimaka al'umma kamar yadda kuka saba yi. Wassalamu alaikum.
Rahmanu Rahim. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR, a madadin ƙungiyar Tarayya Social Media muna ƙara miƙa godiya bisa wannan abun da abun alkhairi da ka ba da umarni duk wani memba ya dage ya taimaki mutane. To wannan dan majalisa namu Nasiru Ahmad ya yi abin da kake so, domin ya taimaki 'ya'yan talakawa wanda ba su taɓa tsammanin aiki a federal ba, yanzu suna can suna aiki, kuma Allah ya taimake su za su riƙe kansu. Wannan shine a madadin ƙungiya muke godiya, kuma muna godiya da yadda aka taimaki social media a matakin state, aka samar da ciyamomi, aka samar a Nasarawa, a Wulron, a Ramfosu aka samar.
To daga nan sai wanda ya shirya ta wannan abin alkhairi, wato Honorable Nasir Ali Ahmad Dambu mai hawa uku, inda ya bayyana wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin mahalarta taron cewa daman yin hakan na cikin ayyukan alkhairin da yake yi wa mazaɓarsa baya ga sauran manyan ayyukan raya ƙasa da ya yi da kuma waɗanda ake kan aiwatarwa a halin yanzu.
Amma kuma wannan na wannan shekara a gaskiya mun daɗa faɗaɗa shi a cikin waɗanda suke beneficiaries kuma na wannan rabo.
Akwai ita kanta a jam'iyyar mu ta
Central, Kano Central zuwa local government kuma zuwa mazaɓu gabaki ɗaya. Haka kuma akwai waɗanda suke da special needs, wato guragu, makafi da sauransu haka suna ciki. Akwai NATO a ciki, akwai Toka na Nasarawa, akwai ƙungiyar masu babura na ƙaramar hukumar Nasarawa duk suna ciki, akwai ƙungiyoyin matasa mata da matasa a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Akwai 'yan social media suna ciki, akwai makarantun islamiyya da suke karamar hukumar Nasarawa duk suna ciki, akwai malamai da
Limamai da ladanai duk na ƙaramar hukumar Nasarawa duk suna ciki. Akwai iyayenmu wanda su ma mun sa su a ciki, masu unguwanni da dagatai na ƙaramar hukumar Nasarawa. Muna gode musu don irin shawarwari su ma da addu'a da suke mana. Haka kuma akwai ƙabilu mazauna ƙaramar hukumar Nasarawa, su ma duk an sa su a ciki. Mai girma gwamna, ba zan taɓa manta ba, a kwanakin baya da muka fara hawa kujerar nan, akwai shawarar da ka bamu, ka ce kara so mu tabbatar cewa 'yan majalisa sun tsaya akan harkar ilimi a ƙaramar hukumar Nasarawa. A dalilin wannan maganganu da kai, mai girma gwamna, ina so in sanar da kai yau mun gina ajujuwa guda 75 a ƙaramar hukumar Nasarawa. Bayan haka an ƙaddamar da aikin raba kujeru da computers na ajujuwa 100 da tebura a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan abu mun yi shi ne, Your Excellency, yadda na faɗa a 2019 kayi wannan maganar cewa lallai lallai 'yan majalisa su tsaya akan harkar ilimi. Wannan shi yasa kuma muka jibi harkar ilimi, musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa aka yi waɗannan ayyukan. Muna fata shi ma nan da lokaci kaɗan za mu kuma gayyata ka don ƙaddamar da waɗannan ajujuwa da aka yi. Your Excellency, a ƙaramar hukumar Nasarawa a yanzu haka mun yi rijiyoyi na sola da electric guda 105 a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma duk waɗannan mun tabbatar cewa an yi su ne a masallatai, a makarantu, communities da inda ake buƙatan su. Akwai wani ɗan screen a can, Your Excellency, da muka sa wanda akwai hotuna na waɗannan ayyuka. Waɗannan rijiyoyi akalla kowace rijiya guda ɗaya za ka ga mutum 10,000, 5,000, 8,000 suna amfana da wannan ruwan, su yi wanka, su sha, su yi alwala, su yi duk abubuwan da za su yi da su. Your Excellency, a harkan health kuma akwai babban asibiti da muke ginawa na Galula, wato a Hotoron Kudu, Tsamiyar Boka, wanda wannan health center ɗin yanzu ina gani aiki a cikin kashi 100 ya kai kashi 70. Da yardar Allah shi ma za mu gayyace ka don ka buɗe wannan asibiti. Wurin harkar training, Your Excellency, kwanakin baya, ina ji 'yan satuttuka da suka wuce, muka kaddamar da training na mutum 1,000 akan gyaran waya a ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kuma wannan aiki ne wanda an samo musu ne, aka koya musu training, aka ba su shaguna kuma guda 1,000 a ƙaramar hukumar Nasarawa don su samu sana'ar da za su riƙa yi, su taimaka kan su taimaka al'umma. Bayan haka, a wurin employment, Your Excellency, a ƙaramar hukumar Nasarawa godiya muke, Excellency. Your Excellency, a wurin ba da aiki kuma na employment, Wato ayyukan da suke permanent and pensionable, akalla yanzu muna da mutum sun fi 100 wanda aka samo wa aiki, wanda 'yan karamar hukumar Nasarawa ne a Federal Civil Service. Wasu suna cikin NNPC, wasu suna cikin aviation sector, wasu an kai su a educational sector, a wurare da yawa ne, kuma duk a suna Abuja. Wannan aikin employment ɗin da muke samo musu ba don wani abu ne, mun san matasa da yawa suna da digiri, wasu suna da diploma, wasu ma school cert gare su, amma ba za mu kyala matasa su zauna haka ba, ba sana'a, ba aikin yi. Shi yasa muka tashi tsaye akan samun musu wannan ayyukan. Wurin harkan kare mutuncin addininmu kuma, Your Excellency, akwai makarantun islamiyu wanda akalla duk sati ana kashe musu 200, 200,000, 300,000 akan tafiyar da harkokinsu. Kuma wannan muna yin koyi da kai ne, Your Excellency. A kullum maganganun da kake faɗa da shawarwarin da kake bamu shi muke amfani da. Ayyukan dai, Your Excellency, suna da yawa, waɗannan kaɗan ne daga ciki, kuma na ce bara mu ɗan gabatar da su. Your Excellency, muna godiya ƙwarai da gaske da kai honoring invitation ɗin namu na ƙaddamar da wannan grant ɗin. Na tabbata duk matasan nan da kake gani da suke gurin nan ba ƙaramin murna suke ba yau, kuma suna cikin farin ciki. Kuma burinsu ɗaya, burinsu ɗaya, Your Excellency, su ce yau sun anshi wannan abin daga hannunka. Na tabbata abu ne wanda har su mutu ba za su manta ba. So muna godiya ƙwarai da gaske. Daga nan kuma muna fatan yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Nigeria, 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 Kano, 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 Nasarawa!
Kammala jawabinsa ke da wuya, sai mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam ya miƙe domin gabatar da jawabinsa, inda ya yaba wa ɗan majalisar bisa aniyarsa ta mayar da matasan su zama masu dogaro da kawunansu, tare da yin kira ga sauran takwarorinsa da ke faɗin jihar Kano baki ɗaya da su yi koyi da shi a wannan ɓangaren.
Da farko, wannan taro ya yi taro, kuma Allah ya saka da alheri. Wannan taro na matasa da mutane masu buƙata ta musamman da mutane na ƙungiyoyi daban-daban, har da masu harba labarai, har matasa ɗai-ɗai sai da na ƙirga mutum 1000. Kowace envelope da aka sa kuɗi na ƙirga ɗaiɗai har kuɗi 10,000. 10,000 sau 1000 miliyan nawa kenan? Duk wanda aka gayyata da sunansa a ciki da lambar wayarsa da kuma 'yar takarda da aka bashi, ba zai bar gurin nan ba sai arzikinsa ya ƙaru da 10,000.
A cikin wannan wata mai alfarma, watan azumi, Nasiru Honorable Ali Ahmed, wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa cikin wannan wata mai alfarma, kai ya ɗebo lada da yawa. Gashi mutum 1000, gashi 10,000, gashi cikin 10 ta farko ta watan azumi. To wannan lada mu ma sai muka shiga ciki domin a san mana. Saboda haka Allah ya saka mashi da alheri. Kuma bayan waɗannan kuɗaɗe, dama na roƙe su cewa su taimaka wa ilimi, domin ilimi a jihar Kano ya zama kyauta, ya zama dole daga matakin firamare zuwa matakin sakandare. To kun san wannan yana buƙatar ajujuwa da yawa, yana buƙatar kayan aiki da yawa, yana buƙatar kujeru da yawa. To wannan ɗan majalisa, kamar yadda ya bayani kuma kuka shaida, ya gina ajujuwa, ya ba da kujeru na zama na aji da sauran kayan aiki. To kun ga wannan abin da ake buƙata kenan. Kuma zan amfani da wannan dama in kira duka 'yan majalisu na tarayya su 24, kowanne ya kwaikwayi irin wannan. Sannan ina kiran sanatoci su guda uku, kowa ya kwaikwayi irin wannan. Sanatoci su uku, su ma ina kiransu, kowa ya kwaikwayi irin wannan. 'Yan majalisar jiha guda 40, su ma kowa ya kwaikwayi irin wannan. Ta haka ne za a riƙe jam'iyya, ta haka ne za a taimaka wa 'yan jam'iyya. Shugabannin ƙananan hukumomi, idan kun kula, kowanne ya shiga irin wannan aiki. Ƙananan hukumomi, na san ƙaramar hukumar Nasarawa an riga an yi irin wannan taimako, kuma sauran ƙananan hukumomi su ma suna irin wannan taimako. To saboda haka, ko kuma magoya baya wanda kuke cin gajiyar wannan abu, to sai ku dage. Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta aƙida, jam'iyya ce ta kawo ci gaba, ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya ga baki ɗaya. Sai mu gode shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda haka wannan tallafi da ake ya nuna cewa ba ku tura mota ta tashi ta sa maku ƙura ta yi gaba ba. Wannan motar da ta tashi ta buɗe ƙofa, aka ce kowa ya shigo, kowa ya shigo. Da aka shigo aka rufe ƙofa, aka ƙirga, aka ga kowa ya shigo, ba wanda aka bari a baya. Sannan direba ya sa giya, ya danna totur, ya tuka mota, Ta tafi sululululululu. Sai da ta kai inda ake buƙata ta kai. To saboda haka kai fasinja, me rigimarka? An yi maka abin da kake so, sai kawai kai ta jan carbi, kai ta addu'a a isa lafiya. To muna gaishe ku, Allah kuma ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masu kallo da sauran mu, duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shiri zo gare ku, musamman shi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin ƙaramar hukumar Nasarawa Dambu mai hawa uku, Honorable Nasir Ali Ahmad, da ya ɗauki nauyin kamuku, sai daraktan yaƙin neman zaɓensa wato Honorable Rabi Baba na Begu, da kuma wanda ya kai kawo shi ma domin tabbatar wannan shiri wato Abubakar Abdullahi ɗan garin nan. Suna na Nura Ahmad Dakata nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.